Magana na cewa kwaɗayi mabuɗin wahala. Ba a san malamai da komai ba sai tawari'u da zuhudu da gudun duniya. Malami a yanda aka san shi, idan ma ka bashi abin duniya yana iya rabawa da wasu, kamar da aka san irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, irin su Sheikh Awwal Albani Zaria, waɗanda suka rayu cikin arziki ba tare da sun yi kwaɗayin abin wani ba, nasu ma bai zauna a hannunsu ba. Domin haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance in aka roƙe shi zai ba da dama ya ba da hagu. Ba a taɓa roƙon shi ba sallallahu alaihi wasallama ya ce babu. Manzo Allah ya ce inda a ce a wajena akwai dukiya da ta kai girman dutsen Uhudu, ba zan jinkirta ta ba sai na raban muku da ita. Shine wanda zaka roƙe shi babu sai ya maka alƙawari ka je ka dawo, in an samu ya baka. Shine yake cin bashi dan ya biya wa wani bashi, yake cin bashi dan ya sharewa wani kuka. Shine wanda baya cin sadaka, iyalan gidansa ma ba sa cin sadaka. Malamai magada annabawa, an umarci malamai da su koyi da waɗanda suke gado, wato annabawan Allah subhanahu wata'ala, musamman jagoransu shugabansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wajen kamun kai da tawari'u da gudun duniya tare da kiyayar cin haram. Amma abin takaici, an waye gari a wannan lokacin wasu daga cikin malaman addinin musulunci in dai zaka ba su kuɗi suna iya aikata komai. Halin da muke ciki a Najeriya ya ci a ce ba malami ba ko wanda ya fi kowa jahilci ya duba irin mawuyancin halin da talakawa ke ciki, ta yadda mutane duk sun fita daga hayyacinsu kamar ka ce ana sassaƙar fuskar su da lauje. Ta yadda za ka ga matashi mai raunin shekaru wanda bai wuce shekaru 30 ba kacal a duniya, amma ya tsomare ya dawo kamar tsohon kadangare. Za ka ga budurwa wacce ba ta wuce shekaru 18 zuwa 20 ba ta bushe ta yi laushi kamar busasshe ciyawa, duk a cikin mulkin Alhaji Bola Ahmed Tinubu wanda ya gado daga Alhaji Muhammadu Buhari, wanda yake da littafi mai suna Jiki Magayi wanda mutane suka raɗa masa. To fa irin wannan yanayin ya kai matakin da ko da wanda ya fi kowa jahilci a duniya ya duba irin wannan mawuyancin halin da talakawa ke ciki zai iya tausaya musu, ko da kwa za a ce za a bashi duniya da abin da ke cikinta zai haƙura, matuƙar hakan na nufin za a ƙara jefa 'yan ƙasa ko 'yan uwansa bil'adama a cikin wahala. Kamar yadda duk mutum mai tausayi yana iya siyar da rayuwarsa ya mutu ta hanyar ceton al'ummarsa. Misali abin da wani matashi a Maiduguri lokacin da wani ɗan ta'adda ya zo zai tinkari mutane da bam, wani ɗan agaji ya je rungumi wannan ɗan ta'addan ya mutu don ya tsiratar da rayuwar al'umma. To ta aka yi a wannan lokacin aka waye gari wasu cikin malaman addinin musulunci suna iya karɓo kwangilar abin da ƙarshe zai iya komawa ga mutane da dama su rasa rayuwarsu ta dalilin rashin tsaro da aminci, ko kuma ta dalilin matsananciyar yunwa wacce talakawa za su faɗa saboda mulkin kama karya da ake yi a cikin ƙasar. Abin takaici ne mai girma, Ɗan Bello, shahararren ɗan social media nan da ya shahara wajen fallasa tare da bankaɗa gami da tona asirin miyagun 'yan siyasa da azzaluman shugabanni. Ya tona asirin wani shiri da ya ce shugabanni na yi a wannan lokacin, yanda suke so su yi amfani da malaman addinin musulunci wajen tallatawa 'yan Najeriya bukatun shugaban ƙasa, ta yadda 'yan Najeriya ɗin za su iya amincewa da bukatun na shugaban ƙasa ko da kuwa ba sa so, shine ya zarce a shekara ta 2027 da sauran abubuwa waɗanda yake gabatarwa a cikin mulkinsa. Talakawa suke ci masa sabula ta hanyar amfani da mambarori da wasu malamai ke yi da kuma rubuce-rubuce da 'yan social media ke yi da sauran hanyoyi da ake bi wajen nuna rashin goyon bayan abin da gwamnati take.
Ga wata sabon makarkashiya nan da ke tafe. A halin yanzu shugabanni na son amfani da malaman addini domin danne talakawa, kuma sak abin da ake shiryawa a halin yanzu kenan. Domin samun hujjar nuna cewa gwamnatin Tinubu da ke kan mulki na ci gaba da samun goyon ba a arewacin Najeriya.
Yanzu haka tana shirin yin wani taro wai shi Quranic Festival.
Me ake ƙoƙarin cimmawa? Za a gayyaci mahaddata Alkur'ani su 60,000 a zuba su a cikin babban filin taro na Abuja, a ɗauki hotuna da bidiyoyi. Za kuma a karɓi bayanansu domin amfani wajen yaƙin neman zaɓen Tinubu a wa'adi na biyu. Idan jama'a ba su yarda da sakamakon zaɓen 2027 ba, to za su iya nuna waɗannan hotuna da bidiyoyi na wannan taro ga turawa yammacin duniya a matsayin hujjar cewa har yanzu suna da goyon baya a arewa. To magana da muke yi, har an riga an yi taro na shirya wannan abu a otal ɗin Lake Greenfield da ke Abuja. Ƙungiyoyin da za a gayyata sun ƙunshi Izala, Balalau, Kadiriya, Karibullah, Tijjaniya, Sheikh Dahiru Bauchi. Ko yanzu haka ana taro kowane wata na malaman addinin musulunci na arewacin Najeriya a birnin Kaduna domin su shawo hankulan jama'a su goyi bayan Tinubu a 2027.
Kuɗin mota.
Ƙananan malamai ₦200,000, manyan malamai ₦300,000. Kuma har yanzu fa da yawa daga cikin malaman nan suna korafi a bayan fage, suna cewa ba a cika musu alƙawarin da aka masu ba a lokacin yaƙin neman zaɓen Tinubu a lokacin da yake ƙoƙarin ya zama shugaban ƙasa a karo na farko. Babbar tambayar a nan ita ce, su waye Tinubu ya wakilta domin su shirya wannan taro? Gashi nan. Me
Dangane da nuna rashin adalci da ake tafiyar da shugabancin Najeriya, inda ya zargi shugabanni da ma sarakunan gargajiya, ciki ma har da malaman addini, da cewa dukkaninsu na da hannu cikin waɗannan al'amura da ke faruwa a Najeriya, wadda a halin yanzu haka al'ummar ƙasar da ke rayuwa ne hannu baka hannu ƙwarya. MB Suleiman ya ko bayyana hakan ne a wata tattaunawa da ya yi na taron manema labarai a Yola da ke nan fadar jihar Adamawa.
Shugaban ƙasa dai da farko ni as a human being, mutum kamar shi, yadda na ɗauke shi da farko, na ɗauke shi mutum ne mai son, mai adalci, mai son kuma cin gaban abin da na mutane. Amma a yanzu inda na fahimta, na ga bayan kuskuren da ya da farko, maganan cire subsidy, daga zuwan shi ya cire subsidy without planning ko wani abu, bai ba da lokaci ba. Yanzu kuma ya sake kawo maganan haraji. Maganan haraji kuma na gani ya ce wai no going back. To ai wannan ba daidai ba ne. Mutane ne yake mulki, ko mulkin soja ba a taɓa yi haka ba. Wanda mutane kuma suka ce wannan abu ba cancanta ba. Wato ni ba a fahimta na akwai wani abu da yake tafiya wanda ba yadda mutane suka faɗa. Ni da farko ban ɗauka ba, amma dai a yanzu kusan haka ɗin ne, domin duk abin da za ka yi in ya shafi jama'a sai ka saurare su, ko ba haka ba? Tun da jama'an nan su suka ba zaɓe suka tsaya ba, su nawa ba da vote ya kada su ba, don shi ya yi abin da ba. To don menene mutane majority su ce abu ya shafe su, abin nan ba yadda ba, a bincika a yi, ka ce wai dole sai an yi? Ni ban goyi bayan shi ba ta wannan ba, sam sam sam.
Wataƙila idan ka ƙalubalanci shugaban ƙasa za a ga kamar son ra'ayinka ne, duba da halin da ƙasan take ciki. An ce idan za a yi gyara ba wai sai an lallaɓa za a gyara ba, dole kowace hali za a shiga domin a ga an gyara. Kuma kamar yadda yake nufi cewa wannan abu gyara ne da zai kawo wa Najeriya wasu nasarori.
A'a, to amma gyara ai za ka dubi yadda mutane, wani irin gyara za ka yi. Mutane ne suna cikin wani hali. Farko tukuna abin da nake so ka fahimta, ba abin da za ka yi in kana tare da mutane Kano, magana in abu ya shafi yunwa. In dai mutum babu abinci da zai ci, wani gyara za ka yi mishi? Kafin ka ce za ka gyara, ai za ka kawo wasu abubuwa wanda zai kwantar da mutanen hankalinsu da gefe sannan ka gyara. Amma ko ka kawo wani abu da yau a ce kaza, gobe a ce kaza, gobe a ce kaza. Ni ban ga gyaran da wannan abu inda zai kai mutane ba.
Wasu na gani wannan hanyar da ya kawo shi zai gyara duk yunwa da ake fuskanta a Najeriya ɗin da zaran al'amarin ya kankama.
Mutane nawa za su mutu? So nawa kake abinci kawai yanzu? Kafin ya zo yunwa, mutane suna cin abinci kuma akan nawa kake sayar da abinci? Yanzu nawa kake sayar da abinci? Wani gyara zai yi? Gyara kam kafin ya yi gyara da abin da zai yi, abincin nan ya sauka. Mutane su sayi abinci yadda suka saba. Kuɗi akwai, ka fahimci magana na? Akwai abinci kuma kwane ne ka je kasuwa abu ba na inflate kullum ba. Abin da aka saya ₦100 yau, gobe ka sayar da shi ya zama 500. Kullum tafiya gaba yake, kuma ba abin talaka ba abin da ya gani. Banda mulki na wannan mana. Gobe a ce kaza, har wasu ma hawan jini ma yana kashe mutane. Ga yunwa ga hawan jini.
Ana ga wannan al'amari kamar ba wannan karo ne ya faru ba, ko da yadda ake danganta cewa zamanin Buhari shi ya kawo wannan, wadda ma ake tunanin cewa shi Buhari da kansa ya ce ku zaɓe shi domin ya ɗaura inda na tsaya. Ana ga kamar shirin Buhari ne ya riga ya yi.
To mutane za su faɗi abin da haka, domin mutane duk mutum abin da kake so a ranka za ka faɗa. Amma in mutane suna da adalci, mutane suna da gaskiya, ai ba za su yabi abin nan na Buhari nan ba. Lokacin Buhari haka abinci yake ne? Lokacin Buhari haka ake da mai ne? Lokacin Buhari kashe mutane da ake da sauran haka aka yi ne? Ai Buhari da ya zo akwai Boko Haram, masallaci ma baka zuwa. Ni da kai ba ma zuwa. Muna zaune a nan sai mu ji bop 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 an ce kaza kaza. Bai tafi ba ne? Amma mutane kullum in ya abun za ballanta masu sai Buhari, Buhari, Buhari ya tafi ai. Okay, da Buhari yanzu hakan na tabbata in zaka ji Buhari ya dawo. Ai, a raba Najeriya kashi uku, kashi biyu duk za su Buhari ya dawo a kashi.
A matsayinka na mai fafutukar ganin cewa an yi adalci ko kuma an samar wa al'umma sauyi, me kake tunanin cewa zai kasance kenan?
Tunanin zai kasance? Gashi yana kana gani? Mutane kowa ko kai kai? Ko ba ko kai kai ba?
To ta wane hanya kake buƙata in za a gyara ne kake gani za a biya domin ya gyaru?
Gera, well, inda gyara ya riga ya ɓata wasu abubuwa, gyara kasan ɓatawa yana da sauƙi, gyara yana da wuya. Amma da sauwaƙe wa mutane za a yi maganar farko abinci ɗin nan, a sauwaƙe wa mutane kuɗin abinci da mai. Ka gane? Mai ɗin nan da yake wai subsidy, an cire subsidy. Mai kullum a ce kuɗin mai zai sauka, mai daga abin da ya koma 1000 ya sauka ne ya zama 900 da wani abu ya rage mutane. Ba abin da ya rage mutane ban da wahala. Ba abinci, ba mai, ba wuta, hatta lantarki babu.
Wani suna ganin cewa akwai matsala na maiwa rashin tsayawa tsayin daka na shugabannin addini da muke da su na Kirista da Musulmi, da ma wasu sarakunan ba sa tsayawa tsayin daka wajen ganin cewa sun jawo hankalin misali shi shugaban ƙasan da ko kuma gwamnatin tarayya da yake ita ce jigo domin ɗaukan matakin kawo sassauci ga rayuwar jama'a.
Farko dai maganan su waɗanda ka kira sunayensu malamai da sarakuna ɗin da kuma su manyan 'yan siyasa ɗin, wasu yawanci su ne duk abin da ka ga ya lalace a ƙasar su lalata. Ni a wuri na, a ra'ayina, tambaya shi ne zan baka misali, kai malami ne, me abin da za ka yi? Za ka gyara ne. Kai wani gyara a yi adalci. Amma kai malami ka je lokacin wanda za ka yi wani magana akan goyon bayan abu, akan abun da zai kyau, da abun ya kai kuɗin abun ya maka kyau, in ya fara bata kai ba za ka ji kai komai ba, sai batawa. Kai sarki, maimakon kai faɗa akan magana talakawanka a ji maka saurare ka, kanka za ka nema wa wani abu daban, kai suna ko kai a ce abin nan. Haka kuma kai dan siyasa, majalisu ya mai suka zama majalisa, anan ne ake doka, anan ne kuma talakawa suke abin nan. Me suke yi? Me suka yi defend talakawa? Banda kullum shi shugaban kasa ba majalisa ya takama da shi ba, ya kawo wani mutum wai mai sunan president na sanin a papi no a papi kuma ne da a wani wurin a papi zai zama shugaban, zai zama president na sanin ne. Ka duba farko yadda aka yi zaɓe. Na biyu kuma kwanakin bayan budget fa yana kanta wani abu abin da nashi lissafi ma ya gagare shi, sannan aka mai da abun dariya. Haka ake yi. Saboda ka mu ɗauka misali malamai da kake da sarko yanzu kan maganar da muke cika ƙasar nan, ba malaman suka fara kawo rigima ba. Kaga malami ya hau mimbari ko maimako ya yi wa mutane magana akan ayi adalci ko a ji tsoron Allah, domin duk in ana jin tsoron Allah abu ba zai bata wa mutane ba, sai ya kawo fada. Su suka kuma kawo maganar addini, a'a wannan kafuri ne, wannan kaza kaza. Dama a cikin addinin musulunci akwai inda annabi hana kada mu zagi addinin wani, ko ba ba? Amma yanzu sai su fita suna zagi addinin. Ka dubi maganar da aka yi a Adamawa nan, maganar sarauta wanda wani mutum ya fita Bauchi yana zagi sarakun abun nan, arna ne, me kaza kaza sun tilka, har su kuma suka tashi suna zagin mu, har ma annabi suka zaga. Wajen ba su ba, haka ake yi. Eh? Duk masifan nan da ka gani, su malaman nan da ka gansu, waɗannan malaman da ka faɗa da waɗannan da su sarakun su wani abun, wato kamar anan Adamawa Allah ne ya juyo musu abun su ya kuma kaga da ni ana faɗa ne da sarakunan ɗin, ake sarki kaza ya laifi kaza, wannan muke. Amma bin abu ta wani hanya daban, a ƙirƙira abun da ba daidai ba, wannan ba daidai ba ne. Da yanzu a ce wai sarki ya yi sarakuna na shi gwamnati ya cire fitiri akan siyasa kafin ya yi zaɓe. Ina da labari an cire district sun fi biyar, ko ba ka ba? Akan cewa maganar party ba su abin nan ba, ko ba ka ba? Amma a zo wani magana daban kuma a zo ana kula wani abu ba daidai ba ne sam.